Assalamu alaikum jama'a, ina son ba ku wani labari, amma a ƙa'ida bai kamata in ba da labarin ba. Abin da zan aikata ɗin saboda Allah ne zan yi shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zan yi shi. Abin da zai sa man faɗa saboda mu 'yan fim in aka hira da mu muna cewa muna faɗakarwa, muna wa'azantarwa, shi yasa ma zan zo in faɗa. Na yi bacci wallahi tallahi summa tallahi na yi mafarki. An ɗauki mayafi na aka ce in daina sa irin wannan mayafin, ai mayafin nan a yaɗa ne, in daina, haramun ne wallahi. Shi ne na je kasuwa na siyo yadin hijabi, kun gan shi yanzu ba san me na saka a cikin kayana ba. To abin da yasa na sa jan hijabin nan, kun sani yar Kwankwasiya ce, ni fa yar amana Kwankwasiya ce, jan nan dole sai na saka shi, nake jin daɗi a rayuwata. Kuma na san za ku ce babu hijabi alƙur'ani, na da babu alƙur'ani, to amma kuma ai an ce a sa mai karo na zalile kaya. Allah yana cewa manzo sallallahu cikin alƙur'ani, yana cewa suratul Ahzab aya ta 58 nake deji in ban manta ba, kun san ni fa ba tajwidi ma fa sosai dai muku haka. Allah ya kita manzo sallallahu ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Haka ne? To haka Allah ya faɗa. Ne kuskure da Allah ku yafe na dan gyara, kun san da bai karatu tun muna yara. Saboda haka na ce to bara din Allah ya sa dai ayi koyi da ni, tunda dai da wani yar fim ce, to a zo ayi koyi na koma sa hijabi daga yau irin ta yau, yau 28 ga watan 9 2025 insha Allah zan dinga sa hijabi daga yau da yardar Allah insha Allah. Na gode. Kun gani kamar ai balarabiya gani ba fulata na, masha Allah tabarakallah, salli ala nabi. Na gode. Da kaɗan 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 zaka Allah yana gane da mu muna ɗan yin wasu abubuwa. Ku gani hijabi ya miki dan Allah dan annabi. Kai Allah ya gaskiya.